Assalamu alaikum warahmatullah. Yaƙi nan da yake faruwa tsakanin Iran da ƙasar wa'annan masu kiran kansu Yahudawa. Ku zo ku gani ƙarshe-ƙarshen Benjamin Netanyahu, Firayim Ministan ƙasa masu kiran kansu Yahudawa. Shekaran shi 20, ƙarya ɗaya kullum yake yaɗawa, kuma Turawan nan suna goya mushi baya. Fiye kenan yanzu da shekara 20 yake faɗin wannan ƙaryan. Amma har yanzu Iran ba mu ga sun yi yaƙi ba da bam mai nukiliya, kuma ƙarya ne Netanyahu yake yi. A nan har sai mu koma baya, sai mu tuna da ƙaryan da ƙasar Amurka lokacin George Bush suka yi ma Saddam Hussein. Har sai da suka hito a Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce Saddam sauran shi 'yan satuttuka don ya yi bam nukiliyar, suka ce suna da duka dalilai, shine yasa duka duniya, ko mu ce su Turawa, suka yarda suka kai ma Saddam yaƙi, aka tashi da shi, aka gama da shi. Bam na nukiliya guda wanda Saddam yake da ita ce zinariya da arzikin shi na fetur wanda yanzu sun kwashe. Sai Iran ita ma yanzu sun koma sun kawo mata wannan ƙaryan. Iran ba ta taɓa bugon wasu mutane ba a dai kwanakin nan. Sai muka waye gari muka gani bayan ƙarshe-ƙarshen da ake da goyon bayan ƙasar Amurka, Isra'il ta je ta bugi Iran. Amma wannan karan sun bugi mutum ne wanda shi ma da zahi Iran ta maida musu. Mun gani fotuna da bidiyoyi ka wanda suka yi to a Tel Aviv, a Haifa, har jiya wanda Iran ta kai yaƙi da bumabumai a wurin kula da sojawan Isra'il a Tel Aviv. Wannan abu ne mai mahimmanci na cewa Iran tana da ƙarfinta na ta kare kanta. Yanzu ana neman kuma shi Netanyahu ya jayo Trump don ya shiga wannan yaƙin. Abu ne mara kyau. Nan muke ƙara gane da cewa Turawan nan ba za su taɓa so mu zamana lafiya ba. In kun ji ana tafiya ana cewa monde multipolar. Multipolar kenan ana nufin duniya wadda za ta zama akwai ƙarfi daban-daban, akwai masu faɗi a ji daban-daban. To Turawa ba su so. Europe da ƙasar Amurka da su Japan ba za su taɓa yarda ba da a ce yau akwai ƙasar China ko kuma Rasha ko Iran su ma sun yi ƙarfi suna faɗi a ji. Shi yasa suke yi duk yadda ake don su murƙusa da duka wani wanda bai tafiya da ra'ayinsu. Mun gani da abin da ya faru da Saddam Hussein, mun gani abin da ya faru da Gaddafi, mun gani abin da ya faru da Syria, Bashar Assad, sai da suka ga ƙarshen shi. Mun gani yanzu abin da yake faruwa da Iran. In muka faɗa America Latin, mun gani abubuwan da aka ma Colombia, mun gani yanzu abubuwan da ake ma Venezuela cewa a murƙushe su. A cikin Afirka, bayan Gaddafi da muka gani, mun ga yanzu ƙasashen IS an sa su gaba, ana so ko ta yaya su ma sai sun faɗi. Ba su so Turawa su gani a ce akwai wani ƙarfi a gabansu. Ƙarfi na shine da suke magana na Amurka da ƙarfin NATO, ƙarfin Turawa wanda dole kowa ya saurara. Dole kai abin da suka ce don ka zamna lafiya. In ka ƙi yin abin da suka ce, to kenan sai dai ka shirya a kai yaƙi. Shine sai muke gani yau ƙasashen Larabawa, musamman ma ƙasashen Gulf kenan, Saudiya, Kuwait, Emirates, Qatar, su Jordan da sauransu, suna zaman lafiya tunda bayan da za su yi ne. Dole sun saurara lokacin aka ce su ka kuɗi, su ka kuɗi, lokacin da aka ce su yi kaza, su yi kaza don su zamna lafiya. Babu yanda za a yi, suna da tsoro. Ƙasashen Afirka da ƙasashen Asia masu taurin kai, ko ka yi ƙarfin kanka kamar ka zama kamar kai ne su China, ko kuma su murƙushe ka. A Europe kin da kanta, ko ka yi ƙarfin kanka kamar Rasha, ko kuma su murƙushe ka kamar yadda suka ma Romania. Romania wata 2, 3 da suka wuce aka yi zaɓen shugaban ƙasa, amma da ke wanda ya ci zaɓen ba mutum mai ba ne wanda Union European yake so, sai da suka tabbatar da cewa an sake sabon zaɓe. Babu wani demokarasiya, babu wani adalci, babu wani shari'a a tafiyan duniya yau. Su suke so ka yi ƙarhi ka bi su. To in ka ga ka koma kuma hanya ta su China da su Rasha nan, sai su nemi su ɓata. A yau shine multipolar king da Turawa ba su so ya faru, kuma shine cikin sababubukan da ake kai ma Iran wannan yaƙin. Sauran ƙasashen Larabawa sun ba da kayi, su Saudiya, su Kuwait, su Emirates, su Qatar da sauransu sun ba da kayi, shikenan tasu ta ƙare. Masu taurin kai sun gama da Saddam, sun gama da Assad da shi da famin shi gaba ɗaya. Ga sunan sun sa Iran gaba. In suka gama da Iran, sai su waiwayo sauran ƙasashe. In Egypt ta musu taurin kai, su neme ta. In Algeria ta musu taurin kai, su neme ta. Ƙasashen IS musu taurin kai, su neme ta. Kowace ƙasa da ta musu taurin kai, in ba ƙarhinta ta tara ba, su neme ta. Dole mu san da cewa yanzu fa babu wani zancen adalci a tafiyan duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya tana hannu ne, igiya ce suke jefa ta kamar yadda suka ga dama.
Abu in yana gyara su, sai su ce muku ƙa'idodi international dole a bi su. In ba a gyara su, sai su manta da su, babu ruwansu. Dole ne siyasa ta canza. Dole mu Afirka mu waye da kanmu, mu gane na cewa yanzu tafiya mu ne zamu ma kanmu, mu kama ma kanmu. Ban mu da aboki, ban mu da maki, amma mu kama ma kanmu don mu gyara. In muka kwanta, za su ƙare da Iran kinnan. In aka yi katari, su ne suka yi nasara, kuma ba mu fatan haka, tunda muna fatan Iran ta yi nasara bisa wannan yaƙin. In suka gama da duka ƙasan da suka gama, za su riƙa bibiya suna zuwa ɗaya bayan ɗaya sai sun gama da mu, tunda Ibrahim Traore ya faɗi sun yi triangle ne, su ne a bisan triangle kin. Duka wani wanda ya ƙasa kawai dole ya bi su, ya zamo shi ne bawansu. In ka ƙi ka zama bawansu kuma, za su yaƙe ka. Kenan kai taka ta rage, ka yi ƙarhin ka maida musu kai ma yaƙin da yaƙin. Allah ya sa shugabanninmu su farka na Afirka gaba ɗaya, don in Turawan nan suka gama da abubuwan da suke a Middle East, Afirka ce za su tukara, kuma wannan abu ne cikin program kinsu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.